Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.
Annabi Muhammadu kai sheka ba a san annabi. Yan uwana masoya Annabi Muhammadu. Ato, ya za a kira annabin da ji shiru kuma kamar ba unguwar mutanen Annabi Muhammadu ba. Da ‘yan uwana masoya Annabi Muhammadu. Barhamu yana cewa kalamun kalamun kadimun kalamun kadimun laysa harfun wa innahu lawahyun wa barul alamina mushi'u wa lasmun wa lasmun wala fi'lun farata kalamuhu an as-sam'i wat ta'bir wa huwa zaburu falaha amrun madha. Lamarin manzon Allah wani al'amari ne maza ya wuce, mustaqbilan abin da zai zo nan gaba ya fi wanda ya wuce. Ka an lam yakun ko kana lam yakun yudari wa huwa al-ghayr wa huwa khabiru fa amrun ta'ala an khudurin wa khadirin. Lamarin manzon Allah ya girmi tunani da mai tunanin. Fa subhana man abdul ladaihi bashiru. Sarki ya tabbata ga Ubangiji tunda na ga Annabi Muhammadu ya zama bawansa. Mutabawa Annabi Muhammadu. Babu da kamar manzo Allah. Idan har Allah zai saka ka cikin wannan al'ummar kyauta, al'ummar da in ta yi salati ta ce adada kaza ake ba ta ladan adadin, kai mai amfani ka? Mai amfani idan ba mai fida'in ranmu ba wajen Annabi Muhammadu. Shi yana cewa bala a faɗaka a cikin na hubbal Hashimi ya rabahu, san Annabi Muhammadu riba ne, wa madhilahu sihrun Allahu wa bahu wa hamrun halalun lil kabuki. Yace kuma wata giya ce ta halal ga mai karin kumallon safe. In ka tashi kullum da safe to ka kurbi san Annabi Muhammadu. Shi ya ce wa min hubbihi tabyadu sudin, da san Annabi Muhammadu sai baƙaƙe su koma farare. Wa bukudu hukin Annabi Muhammadu bi hiswadda aqwamun li'amun min albidi. Fararen nan miyagu makiya Annabi Muhammadu suna koma baƙaƙe ranar alkiyama saboda ba sa san wa, saboda ba sa san Annabi Muhammadu. Shi wace hamani Rasulullahi an kulli rabihi ala rakbi gadin lil birazi wara'ihi. Hamani Rasulullahi an makri makirin wa shu'umin lidhi shu'umin kullu kaka kutsure mun kai fa na ga kana rufe.
Allah ya kara wa lafiya.
Annabi ya tsare ni. Hamani Rasulullahi, annabi ya tsare ni an kulle rabihi gaban jifan dukkanin mai jifa. In annabi ya tsare wa ya zai jefo ya samu. Allah raka bi qadil lil birazi wa ra'ihi, a bisa tilmisa hancin wanda zai mubaraza da ni a kwana ko a yammata. Amma ni Rasulullahi an makri makirin, annabi ya tsare ni makircin mai makirci, wa shu'umin lidhi shu'umin, da shu'umancin mai shu'umanci, wa kullu jawanihi, da dukkanin annoba, wa sihirin lidhi sihirin, da sihirin mai sihiri, wa ainin li'ainin, annabi ya tsare ni maitar mai maita. Faman rama tariqan sa'a fi masalihi, mutafawa Annabi Muhammadu. Faman rama tariqan sa'a fi masalihi bi yumni Rasulullah, da alfarma Annabi Muhammadu ka hafi wa malja'i fama mabqudul abdul haqir bi rabihi. Makiyin wannan kaskantaccen bawa in ji shehu ba zai ci alwa, wallahi ba zai ci nasara ba. Shehu ce nasahatu, ina nasiha liman ya bugi salamata wal ula. Ina nasiha ga duk mai son zaman lafiya da ɗaukaka, to yi halli anil madahi min kulli qadihi, ya raba kansa da yi wa wannan fa mai yaban kasafi. Fa inna Rasulallahi hami zimarihi, ai annabi yana zuwa ya tsare mutanensa ne. Wa qad ja'a mansuran ala zamzamiya lu'lu'iyya Wada'atul muhammadiyya.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Sayyida Fatima kaukabiya taka sai da Fatima ce kadai a tsaye. Kowa ne Annabi Muhammadu. Kai, akwai abin da ya kai zuciyar Annabi Muhammadu sarki da kadari?
Babu.
Akwai abin da ya kai ruhin Annabi Muhammadu sarki da kadari? Man arafaha faqad arafaha, wanda Rasulullah, hiya bad'atun minni, wannan tsoka ta ce, hiya kalbi, wannan zuciya ta ce, bal hiya ruhi allati baina jambayya, Fatima ruhi na ce da take ƙarƙashin ƙirji na, jiwa ji Annabi Muhammadu. Bukhari ya ce Annabi idza kana yawmal qiyama, Annabi ya ce in an gada taron kiyama, jama'al awwalina wal akhirina, an tara mutan farko da ƙarshe, fanada munadin fi badan al'arshi, sai mai kira ya kira ta cikin al'arshi, waye ka ce mun Allah ya ce ya ahla mahshar, ya ku ahalin filin, gudu absarakum, ko ya rufa idansa mutaba sai da Fatima Zahra.
Ƙara lafiya da imani. Ƙara lafiya da imani.
Wa nakisu ru'usakum, ai kawai in sarkin garinku na Kano fadawa ne suke cewa masgayi, to ranar da sai da Fatima za ta fito, Allah ne yake cewa masgayi. Ai kawai kawai kawai, wallahi sai yayi ba sai da Fatima Zahra, ga sarkin nan ya fito tana takawa daidai imana. Shi sa nace ni dogaro na a kiyama batula dan rabbi da kai sake ba da shela zai ce a sun kui da kai dan jalila, duk wanda bai ba ba zai san rabo ba. Mu tafa sai da Fatima Zahra zai yi ce da kowa ya rintse idanu, ita ko tana takawa sannu sannu da za ta haure siradi a sannu, ni ba za ta bar san ruhin shugaba ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.